Annabawan da suka rigaye ni ba mu zo da abin da ya fi kalmar la ilaha illallah ba. Wannan kalmar ita Allah ya faɗa, ita manzo Allah ya faɗa, ita aka umarce mu da mu faɗa, kuma har gobe in mutum zai musulunta ba abin da za a gaya mai ya faɗa sai ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan kalmar da kuka gani, duk abin da mutum zai yi na aikin alheri in dai bai hada da ita ba, to wannan aikin alherin ba zai amfane shi ba ranar lahira gaba ki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsubuhu zam'anu ma hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'a. Allah ya ce shi fa kafiri duk aikin kirkin da yayi kasarabin biqi'atin, kamar ruwan kwalta ne ko ruwan dutse ne, kana hange kamar akwai sai ka zo ka tadda babu shi. Ma'ana duk abin da kafiri zai yi a nan duniya ba zai amfane shi ba a ranar lahira. Mai isa abin da fa na sadaka fa, na zumunta, na kirki, na gaskiya, kasan duk kafirai suna yin wannan ko? To in sun je lahira ba za su samu ladan komai ba a kai. Saboda me? Babu kalmar tauhidi, babu kalmar tauhidi. Wannan ita ce wato magic word ɗin, ita ce kalmar da take tasarifi ɗin, ita ce idan ka yi ta yanzu nan in ka shekara 1000 kana shirka za ta ruguje shirkar nan gaba ɗaya. In ka shekara 1000 kana tsafi ko kafirci, ran da duk ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ka ruguje su gabaki ɗaya. Kuma idan ka je lahira ko baka je da komai ba sai ita, sai ta tsaya ba. In ka je kuma da komai babu ita, ba za ka ga komai ba. To matsayin la ilaha illallah. Kamar yadda muka ji, ko in ce na ji kai tsaye ma daga Shehu Mushima Tijjani radiyallahu ta'ala, yana cewa wani malami ko wani ɗalibi ya je wajen wani malami ya ce karatun tauhidi na zo yi. Sai ce karatun tauhidi ka zo? Ya ce eh, karatun tauhidi ne. Ya ce to karatun wahalawa ko karatun sauƙi? Sai ce a kan kalla akwai na wahalawa akwai. Ya ce ƙwarai kuwa akwai na wahalawa wanda kai kawai za a yi, akwai kuma na sauƙi. Sai ce to wanne ne na wahalawa, wanne ne na sauƙi? Ya ce na sauƙi la ilaha illallah. Ya ce ita ce za ta amfane ka a duniya, ita ce za ta amfane ka a lahira, kuma a lahira Allah ba zai tambaye ka komai ba sai ita. Amma in ana son a wahal da kai sai a buɗa ma littafi a ita yi kaza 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 kaza, shi to wahal da kai za su yi, domin wannan karatun ba za a tambaye ka shi a lahira ba, ita ce za a tambaye ka a lahira, la ilaha illallah. Yanzu zamaninmu ne yanzu, musamman mu ƙasar nan, tare da tarihin da muke da shi ƙasa a duniya fa yanzu Allah ya ba mu wannan ni'imar, babu wata ƙasa a duniya da za ta bugi ƙirjin cewa ita ta musuluntar da mu ko kuma ita ta karantar da mu, da addininmu da iliminmu aka ga malamanmu. Ballantana a ce ina muka tsaya da karatu da ku, bari mu tashi. Da karatunmu aka ga malamanmu da iliminmu da addininmu da ƙur'aninmu. Malaman da suka shigo suka koyar da mu ba amma san daga ina suke ba. Wasu zo sun zauna a nan, sun yi aure a nan, sun haihu a nan, sun yi makarantu har sun mutu a nan. Wasu kuma sun yi nausa, sun yi wani gari domin da sun ba Allah kansu dama cikin kira suke. To wannan tauhidin na la ilaha illallah ɗin nan, ita manzo Allah yake laƙana duk wanda ya zo gaban sai ce zai musulunta. Da ka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ce la ilaha illallah. Haka sahabbai kuma suka yi, haka tabi'ai suka yi, haka tabi'u tabi'ina suka yi. Babu wani sharadi da manzo Allah ya taba gaya wani dan zai musulunta ya ce to yanzu ita la ilaha illallah ɗin nan tana da sharaɗa, sai da sharaɗi kaza, har wai na waƙiru la ilaha illallah ake. Wai la ilaha illallah ce take da nawaqiru. Ai ita da tafi ƙarfin kowa, kuma ka faɗe ta wani abu ya zo ya rusa ta. Wato shi musulunci ba mai iya kawo wani musulunci kuma ba mai iya kora wani.
Duk yadda ake son ka musulunta, in ba kai ka dama kan musulunta ba, ba mai iya cewa ka zama musulmi. Idan kuma ka fita ko mai kai a musulunci, sai in kai ka dama ka ce ka fita. Amma inda za a ganka gaban gunki kana sujjada, a ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan kafirta kai? Ka ce me naito? Ce wannan aikin da kai ai kafirai ne. Suke ce a ni ba kafirta ne, ni kawai sha'awa ne na yi. Sai a ce a to musulmi ba sa irin wannan, kar ka ƙara wannan, ai haramun ne, sunansa kenan. Tunda mu jannata, wanda duk ya ce la ilaha illallah, in dai zuciyarsa ta karɓi la ilaha illallah. Yanzu idan mutum ya zo bai iya larabci ba, ya ce sai aka ce ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah, ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Shin ya musulunta sannan ko sai an biya mai karatu? Sai an gaya mai sharuɗanta? To yaushe kuma za a ce tana da wani waƙilu, kuma tana da ƙa'idoji, tana da sharuɗan da Allah da manzansa ba su faɗe su ba. Wani ya zauna ya ce ga da waƙilu la ilaha illallah, ko ka faɗi la ilaha illallah in ba kai wa'annan ba kai kafiri ne. Allah bai faɗi haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Kullum abin da Allah yake cewa huwallahu allazi la ilaha illa hu. Allah shi kaɗai ne, babu wani Allah in ba shi ba. Zancen ka san fasararta, to duk cikin irin babin wancan karatu ne na wahalawa. Amma in dai ka itikadin lafazin wannan kalmar na la ilaha illallah, daga ran da liman ko malam ya lakkana ma kalmar tauhidi, ka musulunta sannan. To in ku an buɗe ma ƙofar musulunci ka shigo, wa zai iya fidda ka? Da me za a fidda kai? Da nawaƙilu ko da shuruɗu? Idan an zo magana ta ilimi, ilimi al'ilmu nurun, ilimi haske ne, ilimi ɗaukaka ne, ilimi yana ɗaukaka gidan da yake rusasshe, ilimi kaza, ilimi kaza. To ka san ilimin ma'anonin tauhidi, ma'anonin la ilaha illallah, wannan ƙarin kwalliya ne, amma baya daga cikin sharaɗan ka zama musulmi. Ina fata an gane wannan. Ka gane ma'anonin la ilaha illallah, ka gane abin da ta ƙunsa, ka gane sauran sufofi ja'izai da wajibabu da mustahilai, ka gane kaza wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wannan kalmar don ta zama nan ƙofa ko makulli da mutum zai taho daga kafirci ya shigo cikin musulunci. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi kudusi, Allah ya ce la ilaha illallah hisni wa man dakala hisni amina min iqabi. La ilaha illallah wato wani birni ne nawa wanda duk ya faɗe ta, man qala ha dakala hisni, wanda duk ya faɗe ta to ya shigo wannan birnin, ya shigo wannan shingen. Wanda ya shigo wannan shingen ko amina min iqabi, ya amuntu daga azabata, domin Allah ya yi alkawarin ba zai wa musulmi azaba ba. Inna qad uhiya ilaina annal azaba alaman kazzaba wa tawalla. Azaba wanda ba musulmi ba su Allah ya tanada zai wa azaba, amma musulmi ba shi, ballantana musulmin zamanin mazala ai ba shi ba azaba, ba shi ba azaba. In kaga ya gamu da azaba, wahalar tafiya ce kafin ya iso gida, wahalar tafiya saboda bai da kuɗi sosai. Ka san yanzu baka da kuɗi sosai, aka ce daga nan ka je Katsina ko ka je Sokoto ko ka je Abuja, gidanka na can, a ƙafafa za ka tafi. Ko ma wani sai ya hau mota, wani ko jirgi zai hau saboda yana da kuɗi. Amma fa in dai ka isa Abuja to za ka samu sauƙinka. To amma sanda za ka je Abuja ka to a ƙafa, ai da kyar za a gane ka, gujiga wujiga za a ganka. To wannan ita ce azabar musulmi kafin ya je lahira ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a gamu da wahala kan hanya saboda bai yi aikin kirki ba, ballantana ya tara kuɗin da za su ɗauke mai wannan wahalhalun. To Wannan kalma ta tauhidin nan, Allah cikin hikimarsa sai ya kunshe duk sha'airin Islam a cikinta. Duk abin da kake nema na musulunci, na tauhidi, to yana cikin Allah. Wannan kalmar malamai sun raba ta, akwai kuma illallah. Wannan tana korewa, wannan tana tabbatarwa. La ilaha, ita wannan wato tana kore iftikari na Allah Tabaraka wa ta'ala, buƙatuwar Allah ga wani Allah. To wannan jimlar ta farko ta kore. Illallahu kuwa tana tabbatar da Allah wadatuwarsa da halittarsa. Babu wanda ya wadatu da Allah, shi kuma Allah bai buƙata komai a wurin waninsa. La mustaganan an kulli ma suwahu wa mubtaqiran ilayhi kullu ma adahu illa Allah. Shine ma'anar la ilaha illallah. Amma kamar yadda na gaya muku, wani ya fara ji, to ba ruwanka da sai ka san fasarar ma. Tilan mutum ya ce ma musulmi tunda ka ce la ilaha illallah, ko baka fara sallah ba, la ilaha, musulmi ne kai, saboda wannan kalmar la ilaha illallah. Amma ko kana sallah, in dai baka faɗi la ilaha illallah ba, musulmi ba ne kai. Amma ba mutumin da zaka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a gabansa ya ce kai ba musulmi ba ne, bai isa ba. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Mutumin da ma ya nuna cewa ni tare muke da ku, ni tare muke da ku, yayi suranda, ya nuna cewa ku ni yaƙi aka fito yi, musulmai suka taho cikin rundunar yaƙi, suna zuwa duk mutane suka ɓaɓɓoye a kogo, wasu suka hau kan bishiyoyi aka lallaɓe. Ƙa'idar musulmi in sun taho, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahafan falatu, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru ko zahafan falatu, ba wannan ba, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ma'ana shi'arin musulmi idan suna yaƙi, daga murya suna kabbara. To wani bawan Allah yana kan bishiya, sai ya ji rundunar da ta taho ana ta kabbara, Allahu akbar, Allah, sai ce au, yo ashe ma musulmi ne duk muka tsorata. Sai ya diro daga kan bishiyar yana daga hannunsa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai komanda ya ce ku kamo shi, tsoro yake ji, tsoron mu ya ji, amma ba musulmi ba ne, mu nan garin ba mu san sun musulunta ba. Yana wallahi ni musulmi dan uwanku, la ilaha illallah. Sai ya ce ku kashe shi. Sai aka kashe. Da haka kuma sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe mutum bayan ya ce la ilaha illallah. Kuma Usama kallilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce Usama to a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, da gaske ne ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya rasulullahi, ta tsoro ce ba ta gaskiya ba ce. Manzala ya ce ka buɗe zuciyar shi kaga haka? Ka buɗe zuciyar shi kaga haka? Usama sai garan manzala ya ɓaci, bayan da shi ne ɗan lele. Allah ya sa an yi wannan harkar ne don a gane a tauna tsakuwa, don in zai yi wani ya haka a ƙyale shi, to Usama a ƙyale. Za a iya gaya manzo Allah magana ba zai je hakan shimfiɗarsa ya tashe shi ya ce an ce kaza, an ce kaza, saboda kamar jika yake a wajen manzo Allah. Amma rannan sai ga ɗaurewar fuska halittarsa ga gare shi. To kuma sai aka koma alƙur'ani, kowace sufa aka ɗauka aka sa gilas aka duba aka duba, sai a ga makro ɗinta ya tsinto wasu sufofi da Allah ya riga ya dangana wa kansu dama. Tunda Allah ya zama an ce bai buƙatar komai wurin kowa, to da ya ta zama wajiba duk mai wannan sifar, to sifarsa ta wajiba lalle zama a Tunda an ce akwai shi baya buƙatar komai wurin kowa, to lalle ya zama na farko akwai shi tukunna. In an tabbatar da samuwarsa, to sai ya zama na a tabbatar masa da cewa shi ba halittarsa aka yi ba. Tunda an ce bai buƙatar komai wurin kowa, to a tabbatar masa ba halittarsa aka yi ba. Shine alƙidamu, rashin farko. Duk in ko da yana da farko, to yin shi aka yi kenan. Wanda ya riga shi zuwa shi ya yi shi. A hankali duk abin da baka ga farkonsa ba, to in ka biyo ma ba za ka ga ƙarshen shi ba. Da yake bai da ƙarshe ba ne yake da farko. Za ka iya ganin ƙarshen abu, za ka iya ganin farkon abu, amma kuma har abada bai da ƙarshe. Amma duk abin da bai da farko, to kuma har abada bai da ƙarshe. Shi yasa da suka tabbatar wa Allah ƙidamu, sai suka tabbatar masa kuma da baƙa'u. Amma baƙa'u wanzuwa ta a nemi ƙarshen ka a rasa, akwai halittun Allah da yawa da Allah ya yi su suna da farko, amma kuma Allah ya ce za su zama dawwamammu, kamar wuta, kamar aljanna da abin da ke cikinsu. Wa'annan suna da farko amma ba su da ƙarshe. To tun da ka tabbatar da Allah alwujudu, alqidamu, albaqa'u, to an ce baya buƙatar komai wurin kowa, to ba irinmu ba ne shi, domin mu muna buƙatar komai. Saboda haka sai a tabbatar masa da sufa al-mukhalafa lil hawadisi. Allah ya saba da halittarsa shi. To bayan wannan, to babbar sifar da take da ma'anar waɗannan gabaki ɗaya shine qiyamu ta'ala bi nafsi, ya wadata da kansa. Tunda dama ce aka ai baya buƙatar komai wurin kowa. Sannan sai aka kawo mai wahadaniya, aka haɗa masa. To wannan wahadaniya, to dalilin ɗayan ba zai iya wadatuwa da kansa ba ne, shi sa sai ya samu ɗan uwa, sai a ce to a haɗa su su biyu. Amma inda zai iya yin shi ɗaya, to sai a ce a bashi. To duk suka ce Allah shi kaɗai ne, to bai da buƙata ga shariki, domin yana cewa badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lan takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Zalikum Allahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'budu wa huwa bi kulli shay'in wakil. Wannan shine Allah ya ce zalikum Allahu rabbukum, wanda yake shi kadai ne, babu abin da babu shariki tare da shi. To da yana da shariki yana da bukatuwa kenan. To shi sa aka ce to kaga nan sai aka samu sufofi guda shida. Duk a ina aka fito da su? A ma'anar istigna'i. Domin duk wanda aka ce ya wadata da kowa, tila ka bashi wa'annan sufofin guda shida. To malaman tauhidi sai suka ce to ta farko ita ce alwujudu, to ita ce take nuna zatin Allah, nafsiyya kenan, sai suka wata suna nafsiyya. Amma wal kamsatu ba'daha salbiya, sai aka ce su kuma salbiye ne, mai annaha, saboda me? Kowace sufa ɗaya tana kore wace sufa ce da bata dace da Allah madaukakin sarki ba. To an samu shida nan, sai aka zo aka samu sufofin ma'ani, cewa kudura, irada, ilmu, hayatu, sam'u, basaru, kalamu. Wa'annan sufofin na ma'ani ga baki ɗayansu su kuma suna ta'alluki ne da halittar Allah Tabaraka wa ta'ala, wasu kuma suna ta'alluki ne da sufofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa sai aka ɗauki sufofin iftiƙari kuma aka ba su buƙatuwar halitta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin ƙudura da irada suna ta'alluki da dukkanin mumkinatu, dukkan mumkinatu, sawa'un mumkinin wuji da wanƙaza, ko mumkinin mawjudin fil hali, ko mumkinin mawjudin fil mustaqbali, ko mumkinin alima Allahu annahu la yujadu. To duk dai kudura da irada suna ta'alluki da shi. Ma'ana duk abin da ka gani, irada Allah ce ta tsara faruwar wannan abun, ita kuma kudura ta fitar da shi a lawafin iradati, a sayan da Allah yake nufi, to kuma ita kudura sai ta aiki a kai. Babu wani abu da zai faru a halitta a sama ko ƙasa sai da tsarin Allah kuma da yardarsa da zartarwarsa. Babu wani abu da ke faruwa a ce shi ma Allah bai san abin ba ko a'a. To ka kudura da irada, ilmu da hayatu, ilmu shi kaɗai kai Shi ilmu to shi kuma yana ta'alluki da jami'il wajibati da jami'il mustahilati da jami'il kainati. Ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ta'alluki da wato dukkan sifofin Allah wajibu, tunda kaji Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah ya ce ni da kaina na san ni ɗaya ne, ba wani ne yake gaya mun ba, ni da kaina na san ni ɗaya ne. Kuma duk sifofin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah shi ya gaya wa kansa shine kaza, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk sifofin nan Allah shi ya ba kansa su. Saboda kaga ilimin Allah yana ta'alliki da dukkan wajibatu da dukkan mustahilatu. Allah ya ce bashi da shariki, bashi da ɗa, bashi da mata, bashi da ubangida, bashi da, saboda kaga duk Allah ya san wannan gabaki ɗaya. Saboda haka ilimin Allah wato yana ta'alliki da dukkan mustahilai da wajibabbu da ja'izai da dukkan sauran abin da yake ta'alluki da mumkinatu. Malamai suka ce to amma ita hayatul la ta ta'alluqu shay, ba ta ta'alluki da komai. A can baya lokacin da malamai suke maganar wahadaniya, kaɗaitakar Allah, suka ce Allah wahidun, Allah shi kaɗai ne, wahidun fi zati, shi kaɗai ne a zatinsa, wahidun fi sifatihi, shi kaɗai ne a cikin sifarsa, kuma wahidun fi af'alihi, Allah shi kaɗai ne a cikin ayyukansa. To amma sai suka rarraba suka ce wahadaniyatu zati, kaɗaitakar zatin Allah, to wannan ta kore kammi muttasili kuma ta kore kammi munfasili. Kam mai ma'anar adadi, Allah akan zatinsa baya da adadi, a zatin Allah ba shi da adadi, kuma a wani Allah babu wani zati kamar zatin Allah. Yanzu ka kai a jikinka kai ɗaya ne, a kanka guda ɗaya kai, amma daga samanka kafin a kawo kanka abu nawa za a ƙirga? Ƙawahuwa, ƙwauri, cinya, ciki, ƙirji, wuya, sannan a zo kan kai. Kaga akwai tarakubi ko hawa. Sannan in an riƙe ɗan yatsanka, iya inda aka riƙe ɗin nan, an riƙe fata, an riƙe tsoka, an riƙe ƙashi, an riƙe jijiyoyi, an riƙe jini. To zatin Allah ba haka yake ba. Shi zatin Allah wahidun fi zati, Allah shi kaɗai ne a zatinsa, kuma kammi muttasili kenan mustahili ne. To kammi munfasili ma anillahi, a ce ga wani can zati ne irin zatin Allah, mustahili ne, ba zai yi ba. Amma da aka zo magana akan sifa, wahidun fi zatihi, Allah makaɗaici ne a sifarsa, to a nan malamai suka ce ta kore kammi wato munfasili, amma bata kore kammi muttasili ba. Ma'ana shi kansa Allah akan kansa sifarsa ba ɗaya ba ce, sifofin suna da yawa. Kamar yadda malamai suka ƙididdige cewa a ƙa'idar Islam gabaki ɗaya 66 ne, 66 ne wanda gabaki ɗaya da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah duk ka faɗe su. Shi sa kamar yadda gama shi manajan ya ce wannan ilimin wahalawa, wannan kuma sai wanda ya sa kan shi. Amma wannan la ilaha illallah da ka faɗa ba, in an tashi ma bayanin suka ce bai shi ba sai ka faɗa ba. Shikenan, saboda duk ka haɗe su, ka yi imani da su, ka yarda da su. Amma sifar Allah ba ɗaya ba ce, amma kuma a ce ga wani yana da sifa irin ta Allah, wannan kuma mustahili ne. To haka da aka zo wahidun fi af'alihi, Allah makaɗaici ne a cikin ayyukansa, to shi ma ta kore kan munfasili, ba wanda zai yi aiki irin aikin Allah. Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhim qul lahu khaliqu kulli shay. Allah ya ce kai akwai wani mahalicin ne da yake yin halitta da halitta ta da tashi suka haɗe aka kasa rabewa? Ya ce to ina gaya muku ni ne komai. To saboda haka babu wani mai aiki irin aikin Allah, amma shi Allah akan kansa aikinsa ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka kaga in ka zo kana wahdaniyatu zati, to kana magana ne akan kammi munfasili, amma ba kammi muttasili ba. Imamu Ahlus Sunna Abul Hasan al-Ash'ari shi da ya zo nan inda muke sai ce to nan sun ƙare.
Sufin Allah guda 13 ne, wajibu 13, mustahilai 13. Amma almajiransa sai suka saba masa, suka ce algawa ta malam 20 ne, bayan 13 ɗin nan sai an ƙaro 7. Ya ce to ai meye bambancin wannan bakwan ma'ani da ma'anawiya, me bambancin su? An ce ƙudura na yadda, kuma ka ce ƙadira. An ce irada kuma ka ce murida. An ce samu kuma ka ce sami'a. Shi malaminmu, ma'ana jagoranmu a wannan tafiya shine Abul Hasan al-Ash'ari, shugaban Ash'ariyawa, wanda yau a musulmin duniya ga baki ɗaya, in ka raba musulmin duniya wato kashi 100, to kashi 80 duk Ash'ariyawa ne. Imam al-Ash'ari nan dai haka ake haƙura ake binsa, saboda shi Abul Hasan al-Ash'ari lokacin da rigima ta yi rigima, siyasa ta yi siyasa, kowa ya dinga kaftar ra'ayinsa da mazhabobi na aƙida suka dinga fitowa iri-iri, sai ya zamana Allah ya jefa shi makarantar wani malami ana kiransa Malam Juba'i. Shi kuma Malam Juba'i shine mai riƙe da tutar Mu'tazilawa. Su ko Mu'tazilawa a tauhidinsu, a aƙidarsu, wasu abubuwan sun wahalshe su. Alƙur'ani Allah ya ce dullu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. Akwai wanda in ya karanta Alƙur'ani maimakon ya shiru sai ya bata, sai ya dawa. Da ya zo fassara wata aya sai ya ga bai gane ba, sai ganewar da ya mata ashe ba daidai ba ne, sai kuma ya ci kuma ya ce ita ce hujjarsa. To su Malam Juba'i Mu'tazilawa sai suka dinga ɗaukar wasu aƙidu suna wajabtawa Allah, bayan ku shi Allah ya fi ƙarfin komai ya zama wajibi a kansa, ya fi Allahu ma ya sha, Allah abin da ya ga dama yake. To amma su suka dinga cewa dole Allah ya kaza, dole Allah ya kaza. Ma'ana yana daga babban aƙida suka dawama akan ta cewa dole Allah ya yi abin da ya dace. Shi ma ya lizimta wa kansa ya abin. Aka ce wa me ya dace? To abin da ya ga dama shi ya dace. Aka ce a abin da hankali ya ga ya dace. In ba a yi haka ba to an yi zalunci. Dole ne wanda ya bi Allah in an je a saka shi aljanna, wanda ya saba wa Allah in an je a saka shi wuta. Malamai suka ce fala shay'a yajibu ala Allah, babu abin da yake zama wajibi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. In ya ga dama aljannar da wutan ma sai ya fasa, ya ce na ma fasa, duk na shafe su ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ya sha'a yuzhibkum ayyuhan nasu wa yati bi akharin, duk sai in shafe kuma in kawo wasu. Kuma ba wanda ya isa je ya ce Allah ya aka haka, yana aiki kuma wala ya kafu uqubaha. Allah baya jin tsoron ta je ta dawo, amma kai kana jin tsoron ta je ta dawo ko? To shi Allah baya tsoro. Yace kuma duk abin da muka yi muku summa la tajidu bihi alaina tabi'a, babu wanda zai biyo baya daga baya ya ce aka yi suwa na kaza, in mun yi mun yi kenan. Su kuma suka ce a ai lalle sai an yi. To shi Abul Hasan al-Ash'ari ɗin nan yana ga cikin manyan malaman almajiran Imamul Juba'i, wanda shi ya haifi Mu'tazilawa. To wannan zaman da aka yi, to ran nan sai Allah ya haska zuciyarsa, anya tafiyar nan daidai muke yi kuwa? To ran nan sai ya shiga halwa, ya ɓoye a makaranta, yana ta tadarru'i, yana ta ibada, Allah ka sa ni akan hanyar da tafi dacewa. Kwana biyu ba a gan shi a makaranta ba, ran nan sai gashi makaranta ta cika. To kuma yana daga cikin monitoci a makarantar. Ya kwana biyu ba a ganka a makaranta ba? Sai Allah ta malam, kaina ne ya buga, kaina ya buga. Me yasa? Ya ce wani abu ne dinga yawo mun akan na kasa amsawa, shi sa yau na fito in zo in tambaye ka, in ka amsa mun to shikenan yanzu kaina zai washe, in ko baka amsa mun ba to na ban makarantar nan kuma zan tafi wajen wanda zai washe mun kai. Ya ce me tambayar ka? Ya ce mutum uku ne suka mutu, manya biyu yaro ɗaya. A manyan nan ɗaya kafiri ne ɗaya musulmi, sai ƙaramin yaro ko balaga bai ba sai ya mutu shi ma. In sun je lahira, mutun da aƙidan mu ta wajabci ce wajibi Allah ya abin da ya dace, to ya Allah zai da su? Jubai ya ce a wannan mai sauƙi ne, Shi musulmin nan aljanna za a saka shi, shi kuma kafirin nan wuta za a saka shi. Kuma yaron nan bai girma ba ya yi aikin kirki, balantana a sa shi aljanna irin ta wannan, kuma bai girma ba ya yi tsiya, balantana a sa shi wuta irin wannan. Saboda haka za a samu wata 'yar ƙaramar aljanna, shine abin da ya dace da shi, aslahu kenan. Za a samu wata 'yar ƙaramar aljanna a saka shi. Sai ce a'a. To sai yaron nan sai ya tambayi Allah, Allah ya baka sa ni babbar aljanna ba irin ta wannan, zaka sa ni karama? Ce ai kai mun kashe ka kana ƙarami, baka kai girma ba, kai aiki irin aikin wannan. Kaga idan kuma muka saka ka wuta mun zalunce ka, in kuma aka saka ka wannan an baka abin da bai dace da kai, shi sa muka saka da muka kashe ka kana ƙarami, shi sa sai muka waƙa karama aljanna. Sai wancan dan wutan sai ya zaburo sai ya ce a to in haka ne ni me isa baka kashe ni ina ƙarami ba, ko ƴar ƙaramar aljanna irin wannan in samu, ka banni na girma ne kafirci kuma yanzu ka sa ni wuta. Idan wannan babban yayi wa Allah wannan tambayar, mai Allah zai ce masa? Sai malam ya sadda kanshi ƙasa, domin amsa ɗaya ce, ya taro shi, ya koro shi, ya da kawo shi bakin wata ƙofa, tile ya fita ta nan ƙofar. Ma'ana amsa ƙwaya ɗaya, Allah ce haka na ga dama. Su kuma sun ce Allah ba zai yanda ya ga dama ba. Sai jibi ya dinga karyewa malam. Ka san in ka san iya magana irin wannan, sai ka ban mutum ya surutu ya surutu, ka taro shi a bakin wata ƙofa, da ya zo sai ka datse mai, ka buɗe mai ƙofar, tile ya fita tana, ba zai iya komawa baya ba. To shi yasa sai ya ce masa, ya ce to in ko ka kasa to na fita daga makaranta. Ƙarshe sai Abul Hasan al-Ash'ari ya fita daga makarantar Mu'tazilawa, ya zo ya rubuta littafi Al-Ibana. Wannan littafin Al-Ibana ya bi shi bisa a ƙa'idar tauhidi da suka tabbata Alƙur'ani da sunnan mazala, sai ya tabbatar da su duniya ga baki ɗaya ta mai ca, har aka naɗa masu sunan Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Su kuma Mu'tazila suka zama daban, sai zama na musulunci in ka raba musulmai 100 ya kwashe mutum 80 saboda kyan aƙidarsa. To shi ɗin shi ne a fahimtarsa ya tsaya akan cewa sufofin Allah wajobu 13 ne, shi bai ga bambanci tsakanin ma'ani da ma'anawiya ba. Almajiran suka ce Allah ta akwai bambanci, akwai bambanci. Ya ce to me bambanci? Ya ce yanzu mai gida a gidan shi, waye mai ikon gidan? Eh? Shi ne ko? Amma mai gida nawa ne bai sai ya ce takwa? Eh? Kaga yana da kudura amma ba kadiran bane. Kudura a hannun shi take amma kuma ba kadiran bane. Ce to ai ba ana yi. Ce to a saka mana su ya zama na Allah ya sifatu da kudura kuma ya sifatu kadiran ne shi. Ya sifatu da muridi irada kuma ya zama muridan, kuma ya sifatu da ilmu kuma ya zama aliman. To nan sufofi wajibabu suka zama 20, mustahilai suka zama 20, 40 kenan. Sai aka ƙara wajibabbu, aka ce akwai nafayil garari, akwai nafayil tasiri bil ɗabi, akwai nafayil tasiri bil illati, akwai kuma hudusul alami. Sai aka ƙara su akan waɗancan. To sannan kuma sai aka ƙaro wato ja'izan nan 20 da kishiyoyinsu, sai kuma aka ƙaro sufofin annabawa guda 4 wajibu da mustahilai. Yan uwa, duk waɗannan abubuwa kamar yadda na gaya muku, magana ce ta wanda ya sa kansa, magana ce ta wanda yadda zai yi karatu, magana ce ta wanda zai, in ka dinga karatu aka dinga musu da kai babi babi a cikin tauhidi, har sai ka kai inda tilar kai shiru ka ce Allah shi ne masani. Akwai abin da dama shi sa aka ce al-islam miƙa wuya, ba komai za ka fahimta a haƙƙin Allah ba, ba komai za ka gane a haƙƙin Allah ba. Dole ne wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin masallacin sa, sai ta su suna kaure da musu. Da manzo Allah ya je abin da suke musu akai, sai ran sai ɓaci. Ya ce dama na koya muku wannan, dama na gaya muku wannan.
Ina ruwanku da wannan magana? Ina ruwanku da wannan magana? Hankalinsu da tunaninsu bai kai su fahimci wannan ba. Shine matsayin wato ƙaddara. Matsayin ƙaddara, abinda aka ce imanin bil ƙadari, kai imani kawai. Amma ya haƙiƙar ƙaddarar ba za ka iya gane ta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana misali a Alƙur'ani inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato kafirai suna cewan wato da Allah ya so da mun zama musulmi. Allah shi ya nufe mu, wallahu amarna bi, Allah shi ya nufe mu, Allah shi ya umarce mu da mu zama haka. Da Allah ya ga dama ai da sai mu zama musulmai. In kana zargin mu mu kafirai ne, ai Allah ne bai kaddara mu zama haka ba, da Allah ya ga dama da sai mu zama. Allah ya ce kazalika kazabal ladzina min qabli, ya ce kaji makareta ko? Yanda kaji sun yi ƙaryan nan haka waɗanda suka gabace su ma suka yi ƙarya. Sai malamai suka ce to me ya ƙarya a nan? Kafirai ne fa suka faɗi wannan, aka Allah ya ce kaji ƙarya ko? Yanda suka yi ƙaryan nan to haka ma fa magabatan su fa ca suka yi da Allah ya so ko da Allah ya nufa da mun zama musulmi. Sai aka ce kaji makareta. To me ƙarya suka yi suka yi? Ba haka ba ne? To wannan shine ƙaddara. Shin meye bambancinta da irada, meye bambancinta da mashi'a? Wannan karatu ne ba nan za mu shiga ba. Abinda nake son wasu nukudodi ne guda uku ko guda huɗu nake son a wannan matsalar mu fahimce su, su ma ba za mu iya tantance su ba gabaki ɗaya. Akwai, tunda magana ce ta zamani muke, akwai maganar neman taimako da wani Allah. Akwai magana shine tawassuli ko istigasa, neman taimako da wani Allah. Akwai maganar jingina wa wani Allah aikin Allah. Sannan akwai fahimtar menene shirka, menene sihiri. A 'yan kalmomi kaɗan nake so in faɗi wannan abin don karatun yana da faɗi. Haƙiƙa da shari'a. Haƙiƙa da shari'a. Shari'a shine abin da muka gani da idonmu muka ji da kunnenmu. Haƙiƙa shine abin da zuciyarmu ta ƙudure. An gane wannan bambancin? Shari'a shine abin da muka gani muka ji. Haƙiƙa kuma shine abin da zuciyarmu ta ƙudure. Idan aka je da ɓarawo ko mai kisan kai gaban alƙali, ga yanan ya kashe wane, kai kai ne ka kashe shi? Ya ce ba ni ba ne na kashe shi. Wa ya kashe shi? Ya ce Allah. Alƙali zai ce ƙarya kake? Eh? To zai ce je ka? Sai alƙali ya imani da haka a zuci, ikan Allah ne ya kashe shi amma ni kai na gani, ko kuma kai shaidu suka gani, saboda haka za mu yi ma hukunci na shari'a. Amma da alƙali zai ce ƙarya yake kuma ya ƙudure a haka, ai alƙalin ya kwana a ruwa ko? Allah da kansa ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, ni ne nake kashe duk wanda ya mutu, in ji Allah. Duk wanda ya mutu ni ne nake kashe shi. To an kai dan kisan kai gaba alƙali ya ce Allah ne, ai yana da hujja alƙur'ani ko? To wannan aƙida ce a zuciyar alƙali da zuciyar duk musulmi, shine kuma haƙiƙa abin da ya faru. Amma shari'a shine abin da ido ya gani, baki ya faɗa, kunne ya ji, shine shari'a. Ina fata an fahimci wannan. Babban misali shine a kisan kai. Allah shi yake kisa, amma shi da kansa ya ce wa man yaqtul mu'mina, a shari'a kenan, duk wanda ya kashe mumini, a kuma ya ce ni nake kashewa. To can yana magana ne da harshen shari'a, nan yana magana ne da harshen hakikar abin da ya faru. Ina fata an fahimci wannan. To saboda haka idan ka ji mutum ya dangana musulmi, ya dangana wani aiki ya zuwa wani Allah, To shari'a ce, amma hakikatan aikin na Allah ne. Ba wani aiki da ake yi, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya ce duk abin da kuka yi ni nai. To hakika kenan. Amma shari'a kuma shine abin da ido ya gani. Wa ya taimake ka har ka biya kuɗin nan? Ce Alhaji wane ne. Ai ana faɗa ko kuɗin bashin nan, wa ya taimake ka ka biya? Alhaji wane ne. To shari'a kenan. Amma hakika Allah ne ya taimake ni. Kuma sanda ya ce Alhaji wane ne, a sannan akwai Allah a zuciyar shi. Amma saboda shari'a sai ce Alhaji wane ne ya taimake ni. Wa ya tsaya ma aka baka wannan abun? Wane ne ya tsaya mu? Shari'a kenan. Amma hakikar wanda ya tsaya mai Allah ne. Saboda me? Yanzu da yawa akan samu mutum ya ɗau dukiya ya ba wani, ko ya ɗau kuɗi ya ba wani, sai ya tafi ya tsake shi, ni wallahi ina ma ban bashi ba, ni ban san ma san da na bashi ba. To ya za ka yi? Saka aka yi, tilas kai bashi. Ko kuma mutum ya zo ya marerece sai ya tafi, wallahi ina ma dai na bashi wani abu, wallahi sai da ya tafi na ji ina ma dai na ɗan bashi wani abu. To ba a ce ka bashi ba, in an ce ka bashi dole ka bashi. To Allah khaliqu kulli shay, ya ce ni nake komai. Saboda haka duk lokacin da ka ji musulmi yaren iri ɗaya ne, idan ba ma guje an ce wa ya kawo ka, ya ce jakina, har zuciya shi haka yake nufi. Amma in musulmi aka ce wa ya kawo ka, ya ce jakina, ba irin yadda mama guje yake nufi ba shi. Saboda haka ba za ka ɗauki yaren musulmi ba ka ce za ka fassara shi da fassarar na mama guje. Shi mama guje sanda ya ce jakina ya kawo ni, har a zuciyar shi jakinsa ne ya kawo shi. Amma musulmi sanda ya ce jakina ne ya kawo ni, to da za ka ce ma bayani sai kaga ya sako Allah a ciki. Saboda haka babu dalilin da zai sa ka kafarta mutum musulmi don zahirin abin da ka ji ya faɗa ko ya aikata. Saboda musulmi a cikin duk harkokinsa Allah yake gani. In ya ga dama ya faɗa Allah, ran da ka tambaye ne wa ya taimake ka, ya ce wane ne ya taimake ni. In an jima in suna hira sai ka ce Allah ya taimake ni, ya kuma tura wancan ɗin kuma yanzu ya dawo kan hakika. Saboda haka hakika shine abin da ka ɓoye a zuciyarka, hudda ce tsakaninka da Allah. Amma shari'a hudda ce tsakaninka da halitta. Hakika tsakaninka da Ubangijinka, amma shari'a tsakaninka da ‘yan uwanka. Saboda haka neman taimako, ka nemi taimako da wane, ba wai ma sai an je sama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, abokinka ma kowaye naka, neman taimakonsa ba kafirci ba ne. Kuma wani abin mamakin masu fa cewa ba a neman taimako sai dai a taimaka ta yanzu kuma sai ka gansu ƙofa honorable wani kuma suna neman taimako. To shi wannan taimakon ya sunan shi? Hatta mutum zai nemi wani abu ya kira sunan wani waliyi, kuma waliyin ma baya duniya. Da yawa sai ka ji wani ya ce ai shirka ne, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Tijjani, ya Sidi Abdulkadir, shirka ne, ka nemi taimako da wani Allah. Zan tashi na ce ya Shehu Ibrahim, to kai tun da Shehu Ibrahim bai zo kai kama ni, da Allah wani riƙe min hannu na in tashi. Ana iya faɗin haka? Ko da Allah miƙo min sandan nan in dogara. To sandan za ta iya ita? Kai da kake nan za ka iya? Ba mai iyawa. Da na nesa da na kusa da rayayye da matacci ba mai iya komai. Allah shi yake. Saboda haka idan ka dafa bango sanda zaka tashi, idan ka riƙe na kusa da kai sanda zaka tashi, idan ka dogara sanda sanda zaka tashi, idan ka kira sunan wanda yana nan ko baya nan sanda zaka tashi, duk ɗaya ne. Ba mai iya yin wani abu in ba Allah ba. Daga lokacin da ka yadda sandakka ce take dogara take tare da kai, ka bata. Amma ana dogara ta ko? Yanzu wannan da take kai mana murya mu zuwa wani waje, ba neman taimako muka da ita ba? Mutum ya daga muryarsa mana. Wa'annan wasa'il da muke amfani da su don aji mu a wani waje, ba taimakon su muka nema ba? To su me yasa an nemi taimako da su ba ya zama shirka sai da Shehu Ibrahim kawai? Ai da wancan da wannan da wancan da wannan da wancan da wannan duk ba su isa komai ba. Ba mai iya yi in ba Allah ba. Duk wanda a cikinsu karaya cewa zai iya wani abu, ka sauka daga layi.
Majazan ne, shari'a ce kawai. Ka dafa bango, ka kama na kusa da kai, ka sha panadol, ka sha kaza. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan ku matsiraita ne, ni ne mai tufatarwa, ku nemi in tufatar da ku. Amma kana sana'a ka tafi kwari ka so yaji ko? Allah ya ce fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, in tufatar da ku. Allah ya gaza? To ya ka tafi kwari? Shari'a ce. Ko da ka je kwari ka san Allah ne mai sutura. In Allah bai daka so ba a hanya ma sai a sace kuɗin. To amma ya kimsa ma hikimar tafiya, ya baka lafiyar tafiya, ya tsare hanya, ya kwantar da hankali, ya komai, ya je abin da kake nema ma katar da ba a rufe kantin ba, ba a tashi ba, aka kataya aka sallama ma, duk Allah ne yake hududinsa. Aka zo ka kawo wajen telan, an ga dama sai an kai wa telan a sace a can. Duk Allah ya da aka kama haka saka. Allah ce fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, kullukum ja'iun, dukkan kuma yin wata ne, illa man ad'amtu, sai wanda na ciyar da shi. Fastad'amuni, ku nemi cewa ta ad'imku, in ciyar da ku. Allah tabaraka wa ta'ala ce ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah shi yake ciyar da mu da yunwa, amma mu tafi gona mu nomo, mu tafi kasuwa mu sawo, mu dafa, duk shari'a ce wannan. Amma hakikar abin Allah ne yake tasarifin sa a komai. Saboda haka in ka ji wani yana cewa kar ka nemi taimakon wani, to shi ta duba shi ya yake rayuwarsa, baya neman taimakon komai. Dole ka nemi taimakon Allah, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duk abin da Allah zai ba da ta wajen shi yake biyowa. In ya ce a baka a baka, in ya ce a hana ka a hana ka. To wannan kenan a taƙaice na cewa musulmi yana tafiya ne akan shari'a, amma zuciyarsa tana rataye da Allah. Babu abin da mutum musulmi zai yi ka ce masa wai ya zama mushriki, da ina me ya shirkanta shi? Yana tare da Allahnsa, babu abin da zai yi wannan. To sannan kuma maganar shirka, abin da ake cewa shirka, itikadin wani ya can akwai wanda ya cancanta a bauta masa ba Allah ba. Ba wai sai ka yi ibada ba, da ka kudurci haka cewa bayan Allah akwai wani wanda ya cancanta a bauta masa, to ka yi shirka. Tunda Allah ya ce wasu almanar sanna min qablika min rusul alja'alna min dunir rahmana alihatan yubad, akwai wanda muka ce a bautawa ba Allah ba. To da ka yi itikadin bautawa wani Allah shine shirka, ba wai sai ka aikata ba. Amma in baka yi itikadin ba, to mujarradin aiki baya nuna shirka. Zuwa gaban wani abu ka yi sujada bai nuna ka yi shirka. Da ba don haka ba wannan bangon ba za mu kalle shi mai sujada ba. Yanzu sanda muka tada sallah muka kalli bangon nan, a musulmin da ke kan nan akwai wanda yake tunanin ma bango ne a gaban shi? Allah ne a gaban mu kawai. Akwai mai kallon bangon nan? Yo wani ma ba sai a gama ba a ce akwai takalmi akan wundan nan ma bai ma gan shi ba. Ka'aba da muke zuwa muna zagaya ta ba ginin dutse ba ne? Mushrikai ma ba suna zagaya ta ba? Amma me bambancin zagaya wadda muke da zagaya wadda suke? Mu Allah muke bautawa, su kuma ita suke bautawa da gumakan da ke ciki. Bambancin kenan. Shi kuma bambancin a ina yake? A zukatanmu yake, amma aikin iri ɗaya ne. Mujarradin aiki bai iya saka cewa ne ya zama mushriki, sai zuciyarsa ta itikadin wannan aikin. Amma in ba haka ba, duk abin da kaga musulmi yayi to Allahnsa ne a zuciyar shi. Shi ko sihiri, abin da ake cewa sihiri, itikadi, shi ma magana ce ta zuci. Ka ce bayan Allah akwai wani mai yi, akwai wanda zai iya sawa, ko wanda zai iya hanawa, ko mai ɗaukakawa, ko mai ajewa, ko mai bayarwa, ko mai hanawa. Bayan Allah akwai wani wanda yake da wannan matsayin. To wannan shine sihiri. Ma'ana shi yasa za ka ga masu sihiri suna biye wa aljanu, saboda suna ganin aljanun nan suna sawa suna hanawa. Bayan ku Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Shi ma nema yake, bai da komai, ba zai iya komai ba. Yad'u liman darruhu aqrabu min naf'i, labisal maula wa labisal ashir. Allah ya ce sama ta doke ƙasa. Me ya kai zaka bauta mutumin da shi ma Ya an yi shirka, an yi tsafi, wata ta yi wa wata tsafi. Me na tsafin? Idan mace ta fitar da wata daga gidan mijinta, ana mace tana fitar da wata daga gidan mijinta ta hanyoyi da yawa. Wata makirci kawai za ta shirya, to shi matsafin ne. Wata hikima da dabara za ta rubta waccan ta fada kuma a rasa tsamo ta, kuma tila a kore ta daga gidan. Wata kuma ilimi ne na wasu abubuwa wanda in an yi shi kenan, amma tana nan da imaninta, tana nan da tauhidinta. Wannan aikin sai dai a ce masa sunansa haramun, amma ba aikin da mutum musulmi zai yi a cewa ya kafarta, babu shi, babu shi. In dai a zuciyar shi yana da itikadin imani, to ba mai iya yin wannan abun. Domin manzo Allah ya ce sai an farka zuciyar mutum an ga ba imani a zuci, sannan za a ce masa kafiri. To wayannan abubuwa har ta zo wata ita ma magana ɗayan biyun, wacce ita la'alla ita ma tana ɗan zurfi ba a fiye ake jinta ba, shine ma'anar ittihadi da ma'anar hululi. A ce Allah ya sauka a jikin wane ya nashe shi, shi ma ya zama Allah, ko da Allah da wannan mutumin sun liƙe sun zama abu ɗaya. Su suka santa, su suke yin ta, mu musulmi ban ma santa ba. A ce wai Allah yana ya narke a jikin wani mutum, shi mutumin ya zama sun haɗe shi da Allah. Mai ira'atu dijana yana cewa wala tasik lima zahabin nasara aw man ilal hululi da'awal hululi sara kazaka da'awa bil ittihadi nihilati ahli zaigi wad dalali. Yace ba kai ba aqida hululi, ba kai ba aqida ittihadi. Hululi shine wai a ce Allah ne ya sauka jikin wani ko itace ko dutse ko mutum ya nashe shi. Ittihadi kuma da shi wannan abin da Allah sun zama abu ɗaya. Duk wanda ya itikadin wannan ai ya kafirta, saboda Allah bai da buƙata ya zo a cikin wannan. Allah bai da buƙata. Amma lokacin da Annabi Musa ya ji bishiya tana cewa inni ana Allahu la ilaha illa ana, me ya faru ana? Allah ne ya zo da bishiyar suka haɗe, ko shi ne ya shige cikin bishiyar? Malamai suka ce ba haka ba ne, ba hululi a nan, ba ittihadi a nan. Abinda zai iya yiwuwa in za ka musulta ka gane, ka buɗe rediyonka ko ka buɗe wayarka yanzu ka ji gwamna na magana. Shigewa ya cikin waya? Haɗewa suka yi da waya? A'a, sila aka yi ma ka ji zancen ta nan. Sila kawai aka yi ma ka ji zancen ta nan, amma ba ruwan gwamna da wayarka. Inda gwamna yake daban, inda wayarka take daban. Amma kuma kana jin zancen shi ta cikin waya, har ku hira ma ya amsa ma. Hirar da Annabi Musa ya yi da bishiyar nan ba da bishiyar ce ta zama Allah ba, ba ittihadi ba ne, ba hululi ba ne. Hijabin da ya hana ya ji zancen Allah aka ɗauke masa kawai ya ji. Saboda haka ‘yan uwa ku fahimta cewa ba mu ba shirka, ba mu ba tsafi, ba mu babu abin da shari'a ta hana. Neman taimako ba wai da waliyai ba, ba wai da annabawa ba, ba wai da matattu ko da rayayyu ba, ko da wa za ka nemi taimako, Allah ya ce ka nemi taimako. Wallahu fi aunil abdi ma damal Audu fi auna akihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wato ku yi taimakekeniya tsakaninku da alkhairi, ku yi taimaki junanku da alheri. To in za ku taimaki junanku, ya sunan taimakon? Kuma ka ce ba za a nemi taimakon kowa ba? Ba za a nemi taimakon kowa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya je wajen mushriki ma ya ce taimaka mana da kayan yaki. Sanda manzo Allah ya kirawo Safwanu ya karɓi kayan yaƙin sa ya tafi yaƙin Hunainu, Safwanu a sannan bai musulunta ba. Amma manzo Allah ya yi mun ji labarin kana sayan kayan yaki kana ajewa, ko zaka taimaka mana da su? Manzo Allah ya nemi taimakon Gadafan mushrikai ne akan cewa su tare hanyar su kasu bari Quraysh su shigo ta nan. Manzo Allah da kansa fa. To ana iya neman taimakon mushriki, amma ba za ka nemi taimakon musulmi ballantana ma a ce annabi har shi ma ba a neman taimakon ƙarya kuma kake rayuwarka gabaki ɗaya cikin neman taimako kake. Saboda haka ‘yan uwa, Mu ƙara riƙe matafiyar magabatanmu, babu wani yayi ko kuma hayaƙi a ciki. Abin nan akan ilimi aka ɗora shi, kuma ba jahilci ba zai taɓa tura ilimi ba. Jahilci ba zai taɓa tura ilimi ba. Idan ka ɗauki mai wahalar shine za ka biyo duk wannan karatun da muka yi. Idan ka ɗauki mai sauƙin, ka tsaya kan la ilaha illallah kawai. Duk zance a yi shi a gama, a dawo inda kake, la ilaha illallah Muhammadu rasul. Babu tauhidin da ya wuce wannan, kuma ba ta da wani sharaɗa, ba ta da wani nawaƙiru, don manzo Allah bai taɓa faɗin sharaɗanta ba. Ballantana a zo a yi maganar tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya, wai musulmi a ce wai yanzu tauhidin arna kai saura na musulmi. Yanzu manzo Allah ya taɓa gaya wani haka? Majusawa ne ba su zo gaban manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Amr bin al-As da Khalid dan Walid, bayan duk abin da suka a cikin shirka, Amr bin al-As ya ce, ya Rasulullahi, manzo Allah ya ce musulunta, ka faɗi kalmar shahada. Ya ce zan faɗa, amma ina da sharadi. Manzo Allah ya ce wai haka ya Amr, kai kanka Allah za ka yi wa sharadi? Ya ce to ai ina da abin da yake damu na. Ya ce me abin da? Ya ce ina son Allah ya yarda zai yafe min duk abin da na yi. Manzo Allah ya ce yo kai baka san dama cewa duk wanda ya faɗi wannan kalmar an share komai ba? Amru ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Shikenan manzo Allah ya ga mai nawaqiru ko ya ga mai sharɗanta? Daga ran da kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, akwai wani abu da zai zo ma, tunda kai ka yadda ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah. To duk wanda aka kana hudda da shi ba bauta kake masa ba, hudda ce ta haɗa ku. Duk wanda aka kana hudda da shi ba bauta kake masa ba. Amma a dinga yi wa musulmi kasafin cewa ana bauta wa Shehu wani. Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu, Allah ƙara mana lafiya. Har maka aka je aka gaya shugabannin Saudiya cewa ga yanan a Najeriya ana mai sujada, ana bauta mai. Ya je ce aka ce malam kai ne muka ji cewa kasa ana bauta ma a Najeriya? Ya ce kuma na taho nan in bauta wani? Ni kuma na taho nan ga can ana bauta mu, kuma na taho nan in bauta wani. Ina gindin harami, an gama sallar asuba, na tsaya ina jan carbi har walha ta yi in samu in yi walha. Kawai wani tsaya kusa da ni ya taɓa ni, wai zai yi bayani akan shirka. Na ce yanzu kai ashe baka da hankali. Na ce in taho daga ƙasanmu mu haɗu da kai gindin Ka'aba mu yi sallar asuba da kai, amma har yanzu kana mun maganar shirka. To kai ka kawo ni da garinmu? Na ce garinmu fa ba a hana kafirci ba, ba hana ake yi ba. In kan ga dama za ka yi kafirci a garinmu yi za ka yi. Kuma kai ka san in dogayen gidaje muke so mu gani da fitilu a duniya, ba nan garin za mu zo ba. Akwai garin da ya fi ku kyan fitilu da kyan gidaje. Muka zo nan garin ku, amma ina nan gindin Ka'aba kana min maganar shirka. Shi da kansa shi da Allah ya haƙuri. To ina musulmi ina shirka? Duk abin da kaga musulmi yayi wallahi imani ne, shine yake gefen musulunci yake zaton kowa ma haka yake. Amma musulmi ras suke tsakaninsu da Allah. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya jinci lamarinmu, Allah ya rufu asirinmu, Allah ya mansura da'ima a ramar Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.